بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، ‘Yan uwa ɗalibai, barkanmu da sake saduwa a wannan halka tamu ta 15 a wannan jalsa tamu da muke yi kafin da shafi sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tsangaya ta Africa TV 3 Hausa, wanda mun tsaya abin da ya shafi rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kan shi za mu tashi domin bayani akan siffofinsa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da al'amuransa na rayuwa gaba ɗaya, wanda in ba ku manta ba mun ta yin darussa ba mu yi tambayoyi ba. A wannan insha Allah ta'ala za mu tashi da tambayoyi a ƙarƙashin sa bi iznillahi ta'ala. Imamatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An Jabir radiyallahu anhu qala dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Makkata yawm al-fath wa alaihi imamatun sauda. Manzala sallallahu ya shiga garin Makka a ranar da za a buɗe garin Makka, Fathu Makka kenan, wanda mun yi bayanin ta a baya, da bakin rawani a tare da shi, kamar da Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ja'far bin Amr bin Hurais, Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya yi mana khutba, a tare da shi kuma akwai bakin rawani. Haka Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan ya nuna muna babu laifi kenan mutum yana iya amfani da bakin rawani a wajen huɗubarsa. Hakanan abin da ya fi soyuwa wani lokaci kuma mutum ya sa fari, kamar da mun wuce hadisi a baya cewa khairu thiyabikum albayat, mafi alkhairin tufafin ku shine fararen kaya. Wannan ya nuna babu laifi mutum yana iya amfani da baki ko ya amfani da fari ko ya amfani da wani launi din. Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi idan yayi rawani yana sakin jelar rawanin nasa a tsakanin kafaɗar tasa. Imam Tirmizi, Allah kara masa rahama, shi ya rawaito wannan hadisi din. Duk da cewa malamai na kallon sanya rawani ba wata sunna bace ta musamman da za a ce in baka sa rawani ba ka sa ma Allah subhanahu wataala, malamai na kallon ta a matsayin sunna ta al'ada. Da haka in ka sa kai koyi da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka samu lada, in kuma baka sa ba ba za a kama ka da laifi ba. Na biyu, izarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana sa izar. Izar shine gyautu da ake sawa a da, daidai ke da wando yanzu, hukuncin su ɗaya da wando da kuma riga kar ta wuce idan sawu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai a hadisin Ubaid ibn Khalid al-Muharibi yake cewa ina tafiya a cikin garin Madina, sai na ji wani na kira na a bayana na ce irfa izaraka fa innahu atqa wa abqa, daga tufafinka domin shi bi tsoron Allah kuma shi zai sa tufafinka ya daɗe bai lalace ba. To wannan ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da shi. Yana juya ci sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi ne yake bai mun magana, ya ce bai ishe ka zama abin koyi kamar yadda nake sa tufafi na ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi nuna mashi yadda ake sa tufafi kenan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a hadisin Huzaifa ibn Yaman, Allah ƙara masa yadda, ya riƙe kwabrinsa da kansa, sai yake ce masu hadha mawdu'ul izar, nan ne ya kamata tufafin ku ya tsaya. Fa in abaita fa asfal, in ka cewa ya tsaya rabin kwabri to ka dan yi ƙasa da shi. Fa in abaita fa la haqqa lil izar fil ka'bayn, to in kuma ka ce zaka ƙara wucewa to kar zai kai idanun sawu. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Hukuncin jan tufafi a ƙasa haramun ne, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin Abu Zar da Imam Muslim ya rawaito, yake cewa mutum uku Allah ta'ala ba zai musu magana ba a gobe alƙiyama, hakanan Allah ba zai kalle su ba kuma ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan mutane sun taɓe sun yi hasara, su waye wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai jan tufafin sa ƙasa da mai annamimanci, sannan kuma da mai sai da kayan kasuwarsa da ƙarya ko kuma da fajirci. A ruwayar Imam al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya wuce idanun sawu na tufafi to yana wuta. A ruwayar Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, wadda hadisin sa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa tufafin mumini rabin kwabrinsa ne, in ya ga dama ya dan yi ƙasa da shi, amma kuma kada ya ƙasa da idan sawunsa. Duk abin da ya idan ƙasa da idan sawu yana wuta. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi din. A wannan za mu fuskanci halaccin daga tufafi da kuma haramcin jansa a ƙasa, kamar da Imam al-Arabi, Ibn al-Arabi yake cewa baya dacewa ga namiji ya je ya tufafinsa ƙasar idan sawunsa.
Kada ya ja wannan tufafin nasa da sunan kuma a girman kai ko kuma nuna wuce gona da iri a cikin lamarinsa. To tambayoyin da za mu gabatar a daidai wannan gabar shine: uktub wasfan daqiqan li jismin nabi sallallahu alaihi wasallam musta'milan gharib al alfaz. Mun faɗi yadda jikin Annabi sallallahu alaihi yake a can darussan da suka gabata. To nan tambayar take yanzu, kai bayani yaya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Na biyu, mal muradu bi khatamin nubuwa? Me mun yi magana akan khatam, me yake da suna, abin nan, me ake ce mai da Hausa, tambarin annabta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ina yake? Sannan kuma kai bayanin siffarsa da mun yi bayani a wancan darasi tare da kawo dalili a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta uku: ma za yusannu inda labsu thawb jadid ma'a dhikr dalil? Wace irin addu'a ake yi idan aka sa sababbin kaya tare da kawo dalili? Mun yi bayanin wannan. Sannan tambaya ta huɗu: ma hukumu labsul ahmar al khalis? Me hukuncin sanya jan tufafi ziryan ba tsofani a jikinsa? Wamal alwan allati da'a ilaiha shar'u fil libas? Wace irin kala ce musulunci ce a sanya tufafi da ita? Sannan tambaya ta biyar: ma hukumu fil mashi fi na'l al wahid? Me hukuncin tafiya a cikin tufafi ƙwaya ɗaya kawai, abin nan, takalmi ƙwaya ɗaya? Me hukuncin tafiya a takalmi ƙwaya ɗaya kawai? Sannan tambaya ta gabanta shine: min khilal qira'ati kharijiyya uktub al-illa fi nahyi an zalika. Yi ƙoƙari ka nemo muna, a nan karatun ba mu yi bayanin illar hakan ba, amma kai yi ƙoƙari ka nemo illar ta sa aka ci kar a tafi a cikin takalmi guda ɗaya. Tambaya ta shida: uktub bahsan fi takhattum bil fidda aw adh-dhahab lirrijal wa madabit fi labs al-imama. Yi bayani filla filla akan hukuncin sanya azurfa ko zinari ga maza, ko su ɗauke shi a matsayin a stamfi, tare da bayanin kuma yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rawaninsa. Sannan na shida ko na bakwai: uktub adillatu tahrim al-isbal ma'a munaqashati al-qa'ilin bi jawazihi. Yi bayani dalla dalla akan hukuncin haramcin jan tufafi a ƙasa, tare da kuma kawo hujjar waɗanda suke cewa suna ganin ya halatta. Kai bayani akan wannan. To wannan su ne ƙarshen tambayoyin da za mu gabatar a wannan fakara ɗin. Sai gaba ta gaba wadda za mu ci gaba da karatunmu a cikinta: mishit Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaya manzala sallallahu yake yin tafiya? Anas ibn Malik, Allah kara masa da, yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rab'atun laysa bi tawil wala bil qasir, idza masha yaktafa. Manzala sallallahu ba dogo ba ne, ba gajeri ba ne. In yana tafiya, yana yin tafiya ne kamar yana a me yake da suna, tattakawa, ba da ƙarfi ba, ba kuma a sanda ba. Manzala sallallahu kamar tafiyarsa sauri ce. Haka na Abdullahi dan Abbas yake cewa manzan Allah sallallahu ya kasance idan ya tafiya, masha mashil mujtama laysa fihi kasal. Manzan Allah yana tafiya ne kamar a cikin ayari, babu kasala a tare da shi. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito hadisi Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa da yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza masha ka annama yanhadir min as-sababi. Manzan Allah sallallahu yana tafiya kamar mutum ne da yake faɗuwa daga sama, ma'ana ba wai tafiya yake haka yana laƙe-laƙe ba, a'a, manzo Allah sallallahu kamar sauri sauri haka, kamar tafiya akan yatsu haka manzo Allah sallallahu yake yin tafiyarsa. Ibn Qayyim, Allah ƙara masa da yake cewa tafiya kala 10 ce a tsarin ɗan adam, amma wa mafi kyawunta, mafi nutsuwarta ita ce irin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance kuma idan manzon Allah sallallahu alaihi ya tafiya da sahabbansa, babu wanda ke tsayawa a bayansa da matsayin bodyguard, a'a, suna gabansa yana bayansu haka, ko su yi gefe yana tsakiya, yana cewa ku bar wa mala'iku bayana, suna tare da ni. Haka manzo Allah sallallahu yana tafiya da takalmi, wani lokacin kuma ya cire takalman sama yana tafiya babu takalmi gaba ɗaya. To wannan shine yadda tsarin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai abin da shafi zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qaila binti Makhrama tana cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, yana yin zaman da ake ce ma qurfusa. Qurfusa shine mutum ya zauna da mazaunansa da duwawunsa, sai ɗora hannayensa haka akan kafarsa, ma'ana ya jawo kafafunsa ya haɗa su da kirjinsa, irin zaman da ake yi sai ka zauna haka, hannayenka suna jikin gwiwarka, ka ja gwiwar ka haɗa da cinyarka, ka zauna kuma akan duwawunka, ka tsaye da kuma kafafunka haka, sai ka ɗora tafin hannunka wannan akan wannan yatsun hannayen naka da ka riƙe haka guda biyu, sai ka ɗora su akan gwiwoyinka.
Ubada ibn Abbad ibn Tamim, Allah ƙara masa rahama, yana cewa daga baffansa ya ce masa, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, ya ɗaura kafarsa akan ɗaya, wanda yana nuna cewa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance yake, sai ya ɗaura ɗaya akan ɗaya. Imam Muslim, Allah ƙara masa rahama, ya rawaito hadisin Jabir bin Abdullahi yake cewa la yastaqbalanna ahadukum summa yada ihda rijlaihi ala al-ukhra. Ya kawo hadisin da yake kamar cin karo da wancan, cewa kar ɗayan ku ya kalli ya kwanta sai ya ɗaura kafarsa ɗaya akan ɗaya. To Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala sai ya ce malamai sun haɗa wannan hadisan gaba ɗaya ta yadda suka ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ne ga mutumin da zai kwanta baya iya kula da kansa, sai ya ɗora kafarsa ɗaya kan ɗaya amma al'aurarsa tana waje. To bayan da za a yi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bar jikinsa ya bayyana, ta yadda in ya kwanta din yana iya haɗa kafafunsa ba tare da ya bayyana da jikinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba shi ba, to ba kowa ba ne ya kamata irin wannan kwanciyar, saboda kun san wannan lokacin ba wando gare su ba, ba fan gare su ba, izar gare su. To kai ma yanzu idan ka san wandon ka zai iya yagewa, to kar ka ɗaura kafa ka ɗaya kan ɗaya ta yadda za a ga al'aurarka. Amma idan jikinka lafiya lau, tufafinka masu kyau ne, za ka iya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya, tunda an ga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi haka, duk da an samu hadisin da ya hani akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da zaman da yake yi wajen cin abinci. In ya zo cin abinci wani lokaci ba irin zaman da yake na zaune yake yi ba, kamar yadda Anas yake cewa ra'aytu rasul nabiyya sallallahu alaihi wasallam muqi'an ya akulu tamra. Na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana irin zaman da ake cewa muqi'an, ma'ana ka zauna akan kafafunka kamar ka tsuguna kenan, tsugunu za ka yi, sai zama ka zauna akan diga diginka, ka kafe kuma yatsunka haka, amma duk gaba ɗaya jikinka kuma yana kan kafafunka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zaman. Sheikh Uthaymeen, Allah ta'ala ya kara masa rahama, yake cewa abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi yake wannan zaman dan kada ya zama cewa ya saki jiki dan ya ta cin abinci har sai ya koshi. Iya buƙatar da Annabi sallallahu alaihi yake yi shine dan ci abinci kaɗan, shi yasa kawai sai yake irin wannan zaman, amma ba wai zama yake dirshan a ƙasa ba in zai ci abinci ba. Yana yin zama ne kamar ya tsuguna akan diga diginsa yake zama, sai ya kafa 'yan yatsunsa a ƙasa haka, sai ya zauna akan diga diginsa. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ƙara masa rahama, yake cewa al-mustahabu fi sifati julus lil akl an yakuna jathiyan ala rukbatayhi wa zuhuri qadamaihi, an yunsiba ar-rajula yumna wa yajlis ala al-yusra. Wani lokaci kuma ana buƙatar mutum ya tsaye da kafarsa ta dama sai ya zauna kan kafarsa ta hagu, dan ya zama cewa ba zama ba ne na daɗewa ba, zama ne kawai saboda ɗan buƙata ce. Magabata ba zama suke a ta ci a ta cin abinci ba, ana ɗan sa abin da kawai zai sa mutum ba zai faɗi ba, ya ɗan samu ƙarfin da zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya cewa ma'anahu la akul aklu man yuridu al-istiksar min ta'am wa yaq'udu lahu mutamakkinan, bal aq'udu mustawfiran wa akulu qalilan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la akulu muttaki'an, bana cin abinci ina kishingide, ina zama ne in ci abinci na mai buƙata kawai, ba wai dan in cika ciki na ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yana ittika, yana kishingida wani lokaci sai kishingida saboda gajiya ko kuma saboda buƙatar hutawa. Shi kishingide ba laifi ba ne, kamar yadda Alqur'ani ya nuna za a iya yin haka. Allah ta'ala yana cewa wa sururun alaiha yattaki'un, yan aljanna suna kan wasu gadaje suna kishingide a kansu. Sannan wa'atadat lahunna muttaka'a, a Qur'ani Allah ta'ala ya gaya mana yadda matar a sarki ta kira mata don ta nuna musu jarabtuwar da ta yi da Annabi Yusuf, ta tanda musu abin inda su kishingida. Wannan ya nuna babu laifi ana iya kishingida. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa ya kishingida, kamar yadda zuwa hadisin Jabir bin Samura, Allah kara masa yadda, yake cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam muttakin ala wusarati ala yasarihi. Na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kishingida akan filo a ɓangaren sa na hagu. Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Haka Abdurrahman bin Abi Bakra daga babansa ya rawaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? Qalu bala ya rasulullah. Qala ashirku billahi wa uququl walidain. Qala wa jalasa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana muttaki'an wa qala wa shahadatu zur wa qawlu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata.
Wannan sahabi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ba zan gaya muku mafi girma daga cikin kabira ba? Muka ce gaya mana ya ma'aikin Allah. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirka ga Allah da saba ma iyaye. Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishin gide, sai tashi ya zauna. Sai ce ku sani da faɗin shaida zir da kuma da shaida zir da kuma faɗinta. Haka nan mun karanta hadisin Abu Juhaifa, Allah ƙara masa yadda, wanda yake cewa la akul muttaki'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni bana cin abinci ina kishin gide, sai dai tashi ya zauna. Haka Abdullahi ibn Busr ya rawaito hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ahadaitu lin nabi sallallahu alaihi wasallam shatan, na kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar nama akuya. Fajasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashi kishin gida ya zauna akan ala rukubataihi, akan gwiwoyinsa, ma'ana ya zauna akan gwiwoyinsa, sannan ya fara cin abinci, ya fara cin wani naman da aka masa. Faqala arabi ma jahazil jasa, sai wani ba kauye ya ce ya rasulullah, to wani irin zama ne wannan kake yi? Faqala inna Allaha ja'alani abdan kariman wa lam yaj'alni jabbaran anida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya ni bawa ne mai karamci, bai sanya ni bawa mai taurin hali ko kuma wanda ya kasance jabbar ba. Ma'ana ba wai zuwa aka a ta cin abinci a sake jiki a daɗe ba, a'a, manzo Allah sallallahu ya dan tsuguna ne kawai haka akan gwiwoyinsa ya dan ci wannan naman da wannan sahabi Abdullahi bin Busr ya kawo masa. To haka manzo Allah sallallahu yake zaman sa. Sai abin da ya shafi gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, araquhu, gumi na jiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. روى البخاري ومسلم عن أنس رضي الله عنه قال ما مسست حريرا ولا ديباجا ألين من كفر النبي صلى الله عليه وسلم. Anas yake cewa ban taba taba wani alharir ko kuma dibaji ba, nau'i ne na tufafi masu laushi, ya ce wanda su kai laushin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wala shammimtu rihan qattun aw arafan qattun atyab min rihi aw arafan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba shakar wani turare ko wani fure mai kamshi ba wanda ya kai kamshin gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka nan al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin Abu Juhaifa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito bil hajara da safiya hakan ila Batha, zuwa Batha, yayi arwala, sannan ya sallar azhar, yayi sallar asar, wa bayna yadayhi anaza, ya ce a gaban sa ko wani sanda da aka dan tsaida ita haka, wa kana yamurru min wara'iha, duk wanda ya zo wuce zai wuce bayan wannan ya sanda ce. Wa qama nasu faja'alu ya'khuzuna yadayhi fayamsahuna biha wujuhahum, mutane suka dinga zuwa suna kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna shafawa haka, sai su shafa a fuskar su, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala fa akhadtu bi yadihi fa wada'tuha ala wajhi fa idha hiya abrad min ath-thalj wa atyab rihatun ra'ihatun min al-miski. Yace ni ina zuwa sai na kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na sa haka a fuskata. Yace ina sawa sai na ji sanyin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kankara sanyi, kamshin sa kuma ya fi almiski kamshi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hakanan Imam Muslim ya ƙara kawo hadisin Jabir bin Samura yake cewa na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai na fita zuwa ga iyalina, na fito tare da su, zai ce fasaqabaltu wuldan faja'ala yamassu khaddi ahadihim wahidan wahidan. Yace ina zuwa sai na ga yara suna shafar kumatuna hakan nan ɗaya bayan ɗaya, ina shafa kumatunsu nima haka nan manzo Allah sallallahu alaihi shi ma yana shafa kumatunsu. Wa amma ana fa masa khaddi, qala fa wajadtu liyadihi bardan aw rihan. Yace ina zuwa sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi ma shafa kumatuna, sai na samu wani kamshi da kuma sanyi a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka annama akhrajahu ma min ju'rati atarin, kamar manzo Allah sallallahu alaihi ya fito da hannunsa a cikin wani tandu na turare, saboda kamshin da na ji a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Anas bin Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azhar laun ka anna araqahu lu'lu'un wala shamimtu miskan wala ambaran atyab min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi kamshi gare shi yafi mata kamshi, sannan kuma yafi yana da soyuwar kamshi a tare da shi. Duk kwalle da mace za ta yi ba ta kai kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi salah. An ƙawata mini son Mata da kuma turare a cikin ku. Sannan an sanya min kuma kwanciyar hankalina da natsuwa ta ita ce a cikin sallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance a cikin rayuwarsa gaba ɗaya ta jin daɗi da kuma karamci. Sai abin na gaba shine tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawa abin nan mawadu allati ta'akkad fiha at-tib, inda manzo Allah sallallahu alaihi yake sanya turare, yana sanya shi idan zai fito jama'a, yana sanya turare idan zai karanta alqur'ani, yana sanya turare idan zai sallah, yana sanya turare idan zai je juma'a da idi. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta yi. Amma mace baya halatta gare ta ta dinga sanya turare idan za ta fito ita kuma a cikin maza, saboda wannan ya saba ma karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine abin da ya shafi sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kansa a hadisin Jubair bin Mut'im yana cewa Allah ya sanya mun sunaye, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ni ne Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra, wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamai, wa ana al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabi. Manzo Allah sai ce ni ne Ahmad, ni ne Muhammad, ni ne Mahi wanda Allah ke share kafirci da shi, sannan ni ne al-hashir wanda Allah ke tada mutane a bayansa a gobe alƙiyama, ni ne al-aqib wanda yake na ƙarshe wanda babu annabi a bayansa. To haka manzo Allah sallallahu alaihi kasance da sunaye masu yawa wanda Allah subhanahu wataala ya bashi. Ana ce mai kuma nabiyur rahma, ana ce mai al-aqib, ana ce mai nabiyut tauba, ana ce mai al-muqaffa, ana ce mai nabiyul malahim. Amma Taha da Yasin duka ba sa cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da Imam Ibn Qayyim ya faɗa. To tambayoyin da za mu gabatar a ƙarshen wannan darasi shine: uktub wasfan daqiqan li mishyati wa jalasati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a bayan ma naha anhu min al-jalasat. Yi bayanin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam filla filla da kuma zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kawo dalili akan abin da ya hana na waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Tambaya ta biyu: mal murad bittika ma'a dhikri sifat dalil? Me ake nufi da al-ittika? Kawo dalili da ya nuna cewa ya halatta a ittika'i daga alqur'ani da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku: uktub bahsan fi tabarruki mamnu' bi qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma hukmu at-tabarruk bis salihin ma'a dhikr dalil. Yi bayani akan tabarruki da aka hana da wanda aka halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin bayani akan tabarruki da salihan bayi tare da kawo dalili halacci ko haramci. Tambaya ta huɗu ta ƙarshe: uzkur khamsan min asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a sharhi ma'anahu wa mal khata allazi waqa'a fi awamil muslimin fi hadha al-bab. Kawo sunayen manzo Allah sallallahu guda biyar tare da bayanin sharhin ma'anarsu da kuma kawo waɗanda sunayen da ba su inganta ba a sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da mutane suka fada na wannan babi na kurakurai a cikin su. Nan za mu tsaya da wannan halka din insha Allah ta'ala. A halka ta gaba za mu tashi kuma akan yanayin cin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallu wa sallimu ala khairil bariya Muhammad bin Abdullah alaihi afdalus salatu atammu taslim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.